أعوذ بالله السميع العليم وبه نستعين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وفرجنا بهم يا كريم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا منجا منك إلا إليك. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: أفضلكم إيمانا أفضلكم معرفة. صدق رسول الكريم صلى الله عليه وآله. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri naku na Abokin Tafiya, inda muke tattaunawa akan ilimin sani. Muna dai tattaunawa ne akan wannan anawin ɗin guda huɗu na asasi da muka fara tattaunawa a kansu, inda muka ƙara unwani na ɗaya da yake magana akan sani, da kuma unwani na biyu da yake magana akan idan muka ce sani, wane irin sani muke nufi a cikin wannan bahasi ɗin namu na ilimin sani. Haka ma mun zo unwani na uku, wato muhimmancin sani a rayuwarmu, inda a zaman da ya gabata muka ambata cewa idan kana so ka san ƙima da daraja ta wani abu da kake da shi, to shine ka rasa wannan abun. Kamar lafiya, ɗan adam yana sanin ƙima ne na lafiya galibi lokacin da ya rasa lafiyar shi. Sannan muka ce idan aka cire sani a rayuwar ɗan adam, to babu shakka zai zama kaman an cire mashi ruhi ne, an bashi da gangar jiki. Domin dukkan wani motsi da aiki da ɗan adam yake yi a bayan ƙasa yana da alaƙa ne da abin da ya shafi sanin da yake da shi da ya gabata akan wannan abin da yake aikatawa a yanzu. Wato aiki natija ce na sani. Saboda haka bincike akan sani wani abu ne da yake da ƙima da daraja a rayuwarmu ta yau da gobe, wanda zai zo ya tabbata ba a rayuwarmu ta yau da gobe kawai ba, bal har a rayuwarmu ta gobe ƙiyama yana da ƙima. Wannan bahasi, wannan bincike yana da alaƙa da rayuwarmu ta duniya da rayuwarmu ta lahira. Saboda haka lazimi ne gare mu mu san hanyoyi ingantattu da ake iya sanin haƙiƙa kamar yadda take ba tare da wato ƙari ba ko ragi ba. Wannan zai ba mu damar sanin daidai da kuma kuskure, sai zama na cewa mun iya bin daidai mun kuma kauce ma kuskure, ko kuma gyara wasu kurakuranmu ko wata fahimtanmu da muka yi wadda ba daidai ba akan wani abu, ko kuma addininmu. A ci gaban misalsalan da muke bayarwa dangane da ita wannan nukuda ɗin ta uku ta mahimmancin sani, shine babu laifi mu buga misali da shakka. Mun ce in aka cire sani a rayuwarmu, to kaman an raba mu da ruhi ne, an ban mu da gangar jiki, domin duk wani abu da muke da sani muke yin shi. Marhala ta gaba kuma, muƙaddara la yanzu ba sani aka raba mu da shi ba, amma duk wani abu da muka sani muna da shakka, muna da kokwanto akan sanin shi. Shi ma wannan baya da bambanci, natijar shi ba ta da bambanci da natijan ɗazu, cewa in aka raba mu da sani kamar an raba mu da ruhi ne, an bar mu da gangar jiki. Haka ma in muka ce abubuwan da muka sani muna da shakka a kansu, ba mu da yaƙini a kansu, wato babu wani sani da yake yaƙini.
Wanda ya ƙinan 100% wannan abin yanda na san shi haka yake. La dukkan abin da na sani ina shakka, ina kokwanto. Idan abu mu ba da misali da wanda yake yin waswasi a rayuwar shi. Waswasi ƙila zai je sayan wani abu, sai yana waswasi ya ba da kuɗi ko bai ba da kuɗi ba, yana waswasi. Za a ɗauka kamar bai bayar ba ne misali, ko kuma ya biya bashin da ake bin shi ko bai biya ba, shakka yake. Wato a komai waswasi yake a rayuwa, a komai za ka ga cewa rayuwar shi tana da me, ba za ta zama kammalallen rayuwa ba, saboda a cikin komai yana da shakka, yana da kokwanto. Haka ma a saninmu, in muka ce ba zai yiwu ya zama mun san wani abu kamar yadda yake ba, bal dukkan saninmu akwai shakka a cikin shi, akwai kokwanto. Misali, ga mutum a gabanka, kana kallon shi, yana kallon ka, amma kana shakka cewa ka anya kuwa kana kallon shi ko baka kallon shi. Tambaya, za ka iya ɗabbaƙa abin da yake tarattubi akan wannan ganin naka gare shi? Misali, kana kallon shi gashi gabanka ko ba a lura ba, sai kana shakkan shi ne ko ba shi ne ba. Idan kana so ka bashi wani abu ne, za ka iya bashi? Ƙila an aiko ka daga wata ofis ka kawo saƙo ga wani mutum, sai ka zo kana kallon shi yana kallon ka, amma sai kana shakka shi ne wanda aka ce ka ba saƙon nan ko ba shi ne ba, alhali shi ne gashi kana kallon shi, amma shakka kake yi. Tambaya, wannan natija ɗin ta saƙon da ake so ka kawo gare shi, za ka iya bashi? Ƙad'an ba za ka iya bashi wannan saƙon ba, saboda shakka kake, musamman in saƙon yana da muhimmanci wanda kuma in aka samu matsala gare shi kila za ka rasa aikinka. Kaga kenan ba za ka yi mai ba, ba za ka bashi ba. Kaga wannan abin da wato manufar da ta sa aka aiko ka ka kawo wannan saƙo ɗin ba za ta cika ba, saboda ba za ka iya bashi ba, shakka kake yi shine ko bashi ba, alhali gashi kana kallon shi shine. Saboda haka in muka ce dukkan abin da muka sani a bayan ƙasa muna da shakka akan shi, ba zai yi mu san wani abu ba, komai shakka muke a cikin dukkan sanin mu, to shi ma baya da bambanci da ba mu da sani. Kaman ka cire mana sani ne. Kamar yanzu misali, rami a gabanka, sai kana shakka rami ne ko ba rami ba, ya za ka yi? Tafiya za ka yi ko tsayawa za ka yi? Kana shakka, gashi gabanka rami ne, gashi kana kallo, amma shakka kake rami ne ko ba rami ba, kuma tafiya kake ga ka za ka fada a ramin nan, amma shakka kake yi rami ne ko ba rami ba, me zai faru? Kaɗan za ka fada a wannan rami ɗin, saboda baka da yaƙini cewa rami ne ko, alhali gashi rami ne a gabanka kana kallo, amma me shakka kake yi, kokonto kake, wannan rami ne ko ba rami ba, kokonto kake yi, gashi kuma tafiyar kake yi baka tsaya ba, rami ne ko ba rami ba, ƙarshe me zai faru? Za ka fada a cikin wannan rami ɗin. In ka fada kila zurfin shi a cikin shi akwai abubuwan da za su halaka ka, za ka iya rasa ranka a ciki. Ko kuma a ce an hasa wuta ga ta gabanka kana kallo, wannan wuta ce ko ba wuta ba, shakka kake. Tuƙin mota kake sai kana hango su 'yan ta'adda a gabanka, 'yan fashi ne ko ba 'yan fashi ba, shakka kake, kuma ƙada'an 'yan fashi ne ga su kana kallo da idanunka, amma shakka kake, watakila ba 'yan fashi ba ne, gashi kuma tuƙin kake kana tunkarar su, me zai faru? Barayi sun biyo ka suna so su karɓe maka dukiya, sai kana shakka anya barayin nan, wannan ilimi ne ai, sanin cewa barayi sun biyo ka ilimi ne. Idan ba za mu iya sanin wata haƙiƙa ba kamar yadda take, wato dukkan abin da muka sani zan muna shakka a cikin shi. Barayi sun biyo ka kana shakka, barayi sun biyo ka ko anya ni suka biyo ko ba ni suka biyo ba, kana shakka, zai baka daman ka tsere? La, za su zo su same ka ne. Saboda abin da muke so mu ce a nan gurin shi ma mu ce dukkan abin da muka sani muna shakka akan shi, wato ba zai iya zama muna da wani sani da muke da yaƙini a kan shi 100% ba. Shi ma wannan kamar an raba mu da me, da sani ne, wato natijan su ɗaya ce. Wato abubuwan da za su same mu in ba mu da sani na kamar an raba mu da ruhi ne, an cire mana ruhi daga gangar jikinmu ne. Haka shi ma in muka kaddara cewa dukkan saninmu ya ginu ne akan asasin me, shakka, wato ba mu da wani sani da yake yaƙini ne wanda babu shakka a cikin shi. Shi ma baya da bambanci da natijan da ta gabata. Wannan a matsayin misali na gaba. Amma daga cikin tambayar da za mu yi a nan gurin, wace irin musiba ce Da cutuwa ɗan adam zai samu idan aka ƙaddara ba zai iya yiwuwa ya san komai a rayuwar shi ba? Wato an cire mashi wannan ƙudura ta sani a rayuwa, ba zai iya sanin haƙiƙa ba kwata-kwata, ba zai iya sanin ta yadda take ba. Ba wata haƙiƙa a rayuwarka da za ka iya sani. Ba za ka iya sanin kana jin yunwa ba, ba za ka iya sanin ka ƙoshi ba, ba za ka iya sanin za ka yi karatu ba, ba za ka iya sanin ka fahimta ba. Duk wani abu da yake da alaƙa da sani ba zai yiwu ka san shi ba. Ko kuma la, dukkan wani abu kana da shakka a cikin mai sanin shi. Wa'anne irin matsaloli ne za su samu ɗan adam a rayuwar shi ta yau da gobe idan muka ƙaddara mashi cewa ba zai iya san wani abu ba a rayuwar shi kwata-kwata, ko kuma la, dukkan wani abu da ya sani yana da shakka, yana da kokonto a kan shi? Wane irin yanayi ɗan adam zai samun ka ne? Wace irin cutuwa rayuwar shi za ta yi? A sasan ma zai yi ɗan adam ya rayu a irin wannan yanayi guda biyu da muka ambata, da muka kaddara, ko ba zai yi ba? Babu laifi mu ba da misalai. Misali, idan muna shakka ko kuma ba zai yiwu mu san wani ilimi ba, ko kuma duk ilimin da muka sani muna shakka a kai ne. Ɗauki likita. A lokacin da likita ya zo shekaru a tari yana karatu a makaranta, an lura, shekaru tari yana karatu a makaranta, ya yi primary, ya yi secondary, ya zo university ya yi karatu, ya zo yana bincike akan wani ɓangare, ƙila kan gani, matsalar gani. Ya ƙware akan bahasin gani a karatu. Amma kuma muka ce ba zai taɓa yiwuwa ya yi mai ba, ya san wata haƙiƙa ba kamar yadda take. Wannan ilimin da yake bincike na gani ba zai taɓa yiwuwa ya san shi ba kamar yadda yake. Ko kuma la, ba mu ce ba zai taɓa yiwuwa ya san shi ba kamar yadda yake, amma yana shakka shin ya san shi yadda yake ko bai san shi ba, shakka yake. Me zai faru? Menene natijan da za ta faru? Natijan da za ta faru a nan shine ba za mu taɓa samun likita ƙwararre akan me ba, akan harkan gani ba. Har abada ba za mu samu likita ƙwararre ba akan me, akan harkan gani ba. Saboda shakka yake ya sani ko bai sani ba akan wannan ilimin da ya kwashi shekaru tari yana bincike a kai ne, ko ba a lura ba. Wannan ɓangaren me, ɓangaren likitan ido kenan. Haka ma likitan da zai fasa cikin mutum ya mashi operation ya cire wata cuta, shi ma mun ce ba zai taɓa yiwa ya san wani abu. Saboda haka duk karatun da zai yi, menene natija? Shine mi? Shine ba zai iya san wannan abin da yake karantawa ba. Ko kuma la, ya san shi amma yana shakka akan sanin shi. Akwai ran da zai iya ɗaga wuƙa ya tsaga cikin mutum ya mashi operation? Shi ma wannan har abada ba za mu samu likita ba ƙwararre akan me ba, akan feɗa ɗan adam ya cire mashi cuta ba. Insha Allah za mu je hutu rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora inda muka tsaya. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na Abokin Tafiya, inda muke tattaunawa akan ilimin sani, wanda bahasi ya kawo mu akan nukudan mu ta uku, wato muhimmancin sani a rayuwarmu ta yau da gobe da ma rayuwarmu ta gobe ƙiyama. Inda muka kawo misalai cewa idan aka cire sani cewa ba zai yi ɗan adam ya san komai ba a rayuwa, to kamar ka cire mashi ruhi ne a rayuwa, ka bashi da gangan jiki. Ko kuma la, baka ce ba zai iya sanin abu kamar yadda ya san komai kamar abu hakika kamar yadda take ba, amma ka ce dukkan wani abu da zai sani to yana da shakka akan cewa haka yake ko ba haka ba. Shi ma muka ce natijan shi kaman natijan da ta gabata ne, wato kaman ka raba shi da ruhi ne, ka bar shi da gangan jiki. Inda muka kawo misali da ilimin likitanci, cewa likita idan ya zo yana bincike, shekarun da ya bata yana karatu, sai ka ce ba zai iya san hakika ba, to menene amfanin shekarun da ya bata yana karatun likitanci? Ko kuma la, ba zai iya, shakka yake cewa hakikan nan yanda take ya santa ko ba yanda take ba. Kaga har abada natijan da ya kamata mu samu ga ilimin likitanci ba za mu taɓa me ba, ba za mu taɓa me ba, ba za mu taɓa samun ta ba. Wannan a ilimin me, a ilimin likitanci. A taƙaice abin da muke so mu ce, idan muka ce dukkan ba zai yi ɗan adam ya iya sanin haƙiƙa kamar yadda take ba, Ko kuma la, babu wani abu da ɗan adam zai iya sani kamar yadda yake face yana da shakka a ciki cewa shin shakka yake, haka yake ko ba haka yake ba, shakka yake. Natijan da za ta faru shine dukkan bincike da ake da shi na ilimi zai zama baya da amfani a rayuwar ɗan adam. Zai zama kuma me? Zai zama ɓata lokaci ne mutum ya shekara 10 yana karatu akan wani ɓangare na ilimi don ya ƙware. Idan ya ƙware ɗin sun maza sai ya zama me? Tunda mun ce ba zai yi ɗan adam ya san wani abu kamar yadda yake ba, haƙiƙa shi kamar yadda take ba, ko kuma la dukkan abin da ya sani yana da shakka akan shi cewa haka yake ko ba haka yake ba. Kaga kenan gaba ɗaya natijan bincike na ɗan adam za ta zama me? Za ta zama lagau, za ta zama wasa, za ta zama ba ta da fa'ida kenan, wanda kuma ba wani mai hankali da zai karɓa wannan a rayuwar shi. Wannan na ɗaya. Amma daga cikin na biyu, na uku kuma, cututtukan da za su same mu da matsalolin da za mu fuskanta idan muka kaddara cewa ba zai yi ɗan adam ya san hakika kamar yadda yake take ba kwata-kwata, ko kuma la dukkan wata hakika da ɗan adam zai iya sani zai santa ne akan asasin shakka da kokwanto. Daga cikin matsaloli da za mu samu shine ba za mu taɓa samun abin da ya shafi lafiya ba, domin dukkan bincike da za a yi a ɓangaren likitanci ko dai shakka ne ko kuma kwata-kwata me ba za a iya kaiwa ga hakikan wannan binciken na ilimin likitanci ba kamar yadda yake, balle a iya gano matsalar wata rashin lafiya a magance mana ita ba, ko ba alraba, ko kuma a samu mana maganinta ba, ko abin da ya kama da wannan ba. Wannan na ɗaya, matsala ta ɗaya da za mu fuskanta idan muka kaddara wannan a rayuwarmu. Matsala ta biyu da za mu fuskanta shine zai zan ɗan adam baya da ci gaba a rayuwa. Wato ba zai yi ɗan adam ya zan yana da ci gaba a rayuwa ba. Ci gaban nan ta ɓangaren siyasar shi, domin siyasa ilimi ce, karanta ta ake yi, ya ake shugabancin mutane, ya ake tsara alaƙa tsakanin ƙasa da ƙasa, ya ake tsara alaƙa tsakanin jiha da ƙasa, menene alaƙan ɗan ƙasa da ƙasa ta, menene alaƙan ɗan jiha da jihar shi, menene alaƙan ɗan local government da local government ɗin shi, menene alaƙa tsakanin jihohi da jihohi, menene sharuɗan da za ka cika a baka aiki a wannan jiha ɗin, in ka je a waccan jiha ba za a iya baka ba, da abin da ke da alaƙa da wannan. Me zai lamunce ma mutane lafiyarsu, tattalin arzikinsu da amincinsu, da abin da yake da alaƙa da wannan. Kaga wannan hukuma ne, ilimin kuma tafiyar da hukuma ilimi ne na siyasa da yana buƙatar a karanta shi. In an karanta a kai ga haƙiƙa cewa eh lalle haka yake kamar yadda aka karanta shi, wannan zai ba da dama me ta a ɗabbaƙa shi a rayuwar mutane. Kaga in ka ce ba in muka kaddara cewa ba zai yi ɗan adam ya san abu kamar yadda yake ba, ko kuma la dukkan abin da ya sani ya gina ne akan shakka, babu ran da za mu samu ilimin siyasa. Kaga ba za mu taɓa samun ci gaba ba me a ɓangaren iliminmu na siyasa ba. Haka ma ba za mu samu ci gaba ba a ɓangaren ilimin gudanarwa ba. Administration ɗinmu zai zan yana da matsala, saboda ba za ka iya sanin hakikan administration yadda take ba. Ko kuma la ka karanta ilimin administration amma shakka kake, shin yanda na karanta ilimin nan na administration da gaske haka yake ko ba haka yake ba, shakka kake. Yaushe za ka iya ɗabbaƙa shi a rayuwar mutanen da kake jagoranta? Kaga kenan ba za mu taɓa samun me ba, ba za mu taɓa samun ilimin administration ba. Haka ma ɓangaren aminci, tsaro, wanda ya karanta ilimin tsaro ya zai iya ba al'umma tsaro idan ba zai iya karanta ilimin tsaro yanda yake ba, ya kuma fahimce shi yanda yake, ko kuma la yana shakka akan abin da ya karanta a ilimin tsaro? Kaga kenan ɗan adam babu ran da zai samu me, babu ran da zai samu mai tsaro a rayuwar shi. Kaga kuma rashin tsaro a rayuwa a cikin al'umma me zai haifar? Zai haifar da me? Rashin zama lafiya da rikici, wala Allah yaƙe-yaƙe tsakanin mutane, kashe-kashe, sace-sace da abin da ya kama da wannan. Kaga wannan yana nuna mana mahimmancin me sani a rayuwarmu da ƙiman shi. Domin rashin cewa muƙaddara cewa ɗan adam ba zai iya sanin abu kamar yadda yake ba, ba kuma ko kuma la zai iya sanin shi amma akan asasin shakka, waɗannan su ne mi natijojin shi. Wannan natijoji a rayuwarmu ta me? A rayuwarmu ta duniya kenan. Wani lokaci kuma natijojin nan namu, idan muka ce muna shakka kan abu har wala yau akan rayuwarmu ta duniya, ƙila An baka ka sai tiket na hawan jirgi wanda za ka je wata ƙasa, sai zama na cewa kana shakka cewa shin lokacin nan da aka sa shi ne ko ba shi ba ne, shakka kake yi. Jirgi zai tashi ya baka, kaga za ka yi asarar me? Kuɗin da ka saya, ko kuma wani ɓangaren kuɗin da ka yi me da ka saya, saboda shakka kake lokacin nan da aka sanya da yake rubuce shi ne ko ba, shakka kake yi. Ko kuma ba ma zai yi ka iya sanin lokacin nan ba, to ta ya za a yi ka iya zuwa? Ko kuma la mota tana tashi a unguwarku ƙarfe kaza, kila makaranta ake kai ku da mota, sai mota tana zuwa ƙarfe 8, sai kana shakka 8 ta yi ko 8 ba ta yi ba. Gashi kana kallo a idanunka ƙarfe 8, amma shakka kake yi ƙarfe 8 ta yi ko ƙarfe 8 ba ta yi ba. Ya za a yi ka iya fitowa ka zo waje ka shiga mota ta kai ka makaranta ƙarfe 8? Saboda shakka kake yi a rayuwarka 8 ta yi ko ba ta yi ba. Alhali gashi kana kallo ƙarfe 8, kaga me zai faru kenan? Mota za ta tafi ta bakka. Ila kana da jarabawa, za ka rasa wannan jarabawa din. Kaga wannan kenan mu ce ɗan adam ba zai iya san wani abu a rayuwar shi ba kamar yadda yake, ko kuma dukkan abin da zai sani akan asasin shakka ne, zai ja mana waɗannan nau'in hasarori a rayuwa. Wannan a rayuwarmu ta duniya kenan. Amma a rayuwarmu ta lahira fa, menene mahimmancin wannan ilimi na sani, wato ilimin sani? Menene mahimmancin shi a rayuwarmu ta lahira? Mahimmancin shi shine ɗan adam idan muka ce ba zai yiwu ya san abu kamar yadda yake ba, ko kuma yana shakka akan dukkan abin da ya sani, abin da zai faru shine me? Shine cewa ilimin shi na addini da ya karanta kan ilimin aƙida ne ko ilimin kyawawan ɗabi'u ne ko abin da ya kama da wannan, zai zan shakka yake yi. Wannan ilimin na aƙida da na karanta da gaske haka yake bayyana man a samuwan Allah da siffofin shi da adalcin shi kamar yadda take, ko kuma la shakka nake yi, ƙila ba haka yake ba. Haka ma ilimin fiqhu, ka karanta aikin hajji shakka kake, ka zo zaka jifan shaidan kana shakka, haka na karanta yadda ake jifan shaidan ko ba haka ba, yaushe zaka jefi shaidan? Kana shakka haka ake sallah raka'a 4 ce ko raka'a 8, shakka kake yi, yaushe zaka yi sallah? Kaga lokacin da baka ɗabbaka addinin musulunci kamar yadda ya zo daga Allah ba, zaka haƙiƙa tabbas zaka cutu a rayuwarka ta lahira. Saboda haka kenan ilimin sani yana da muhimmanci a rayuwarmu ta lahira, wannan yana da alaƙa da makomanmu ta har abada. Kaga kenan akwai buƙatan mu tantance waɗanne hanyoyi ne muke da su na sani, kuma yaya suke bayyana mana me haƙiƙa kamar yadda take. Wannan dangane da abin da ya shafi bahasinmu na uku, dangane da abin da ya shafi muhimmancin sani a rayuwarmu. Amma bahasinmu na huɗu, wanda kuma shine na ƙarshe a waɗannan anawin da muka ambata guda huɗu waɗanda muka fara tattaunawa a kansu a cikin wannan bahasi na ilimin me, na ilimin sani a matsayin gabatarwa, shine wanda yake da muhimmanci, wanda akan shi dukkan sauran bahasosin suke kewayawa, wato ƙima da daraja ta sani, ko ba a lura ba. Idan muka ce ƙima da daraja ta sani tana tabbatuwa ne da gwargwadon matsayin wannan ilimin ga rayuwarmu ta duniya ko rayuwarmu ta lahira. Kamar yadda na ba da misali ga abin da ya gabata, ko ba a lura ba, a cewa abin da muka sani zai taimaka mana ne ga lahiyanmu, ko kuma zai taimaka mana ne ga tattalin arzikinmu, ko tsaronmu ne, ko kuma lahiranmu ga baki ɗaya, makomanmu da abin da yake da alaƙa da wannan, ko ba a lura ba. To wannan wani janibi ne na ƙima da daraja ta sani a rayuwarmu. Amma mu ba wannan muke so mu faɗi ba ko mu tattauna a kan shi ba, kuma ba shi an manufanmu ba a iliminmu na me, na sani ba. A ilimin sani in muka ce ƙima da daraja na sani, ba wannan muke nufi ba cewa yana da ƙima wannan ilimin gare mu, wannan sanin yana da ƙima gare mu a rayuwarmu ta duniya ko rayuwarmu ta lahira ba. Ba wannan muke nufi ba. Abin da ake nufi da ƙima ta sani a wannan bincike namu na ilimin ma'arifa, wato gwargwadon yadda wannan ilimin zai bayyana mana haƙiƙa kamar yadda take, babu daɗi babu ƙari, yadda zai bayyana mana gaskiya kamar yadda take, ya kuma bayyana mana ƙarya kamar yadda take mu nisance ta, ya bayyana mana gaskiya kamar yadda take mu aikata ta a rayuwarmu.
Wannan kuma zai ba mu damar samun tsira a rayuwarmu ta duniya da kuma rayuwarmu ta me gobe kiyama. Saboda mun ce dukkan motsin ɗan adam natija ne na me, na abin da ya sani a rayuwa. Saboda haka abin da muke nufi a wannan ilimi na sani da ƙima da daraja ta sani shine gwargwadon yadda yake bayyana mana haƙiƙa kamar yadda take, babu daɗi babu ƙari, ko kuma gaskiya kamar yadda take gaskiya, ƙarya kuma kamar yadda take mai ƙarya, daidai kamar yadda yake daidai, kuskure kamar yadda yake kuskure. An lura, wannan shi abin da muke nufi a wannan bincike namu na ilimin sani. Da yake lokaci ya mana hali ne, insha Allah idan Allah ya nuna mana a zama na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.